الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أبايا haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu za mu ci gaba da wannan karatu namu na sharhan manzumatu Abi Ishaq al-Ilbiri fil adab. Idan mai sauraron na biye da mu, mun tsaya ne a daidai maganan babban malami da yake cewa huwa al-adbul muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aratta. Yana bayani filla filla akan mahimmancin ilimi da kuma matsayin ma'abuta ilimi. To yana kiran ilimi, yana asalin wasa shi, yana nuna martabansa da ɗaukakansa. Sai yake cewa huwa al'adbul muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aratta. Cewa shi ilimi wata irin takobi ce, domin al'adbu shine as-saifu as-sarimu al-muhannadu as-sarimu al-battar aw al-masnu'u min biladil hind. Cewa shi ilimi wani irin takobi ne mai kaifi ga yamajini na wuce, wanda da shi ɗin kana samun makasa na duk wanda ka nuface shi, shine tusibu bihi maqatila man aratta. Kana samun makasan duk wanda ka nuface shi da wannan ilimi ɗin. Ko kuma tusibu bihi maqatila man darabta a wata ruwaya, cewa kana samun makasan duk wanda ka buge shi da wannan ilimi. Lallai kuwa mai ilimi kullum shi yake sama, wanda baya da ilimi kuma shine kullum a ƙasa. Sanadiyyar rashin ilimi yakan sa mutum ya samu gaskiya, ko da kuwa ba shi ne mai gaskiya ɗin ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala takullil kha'inina khasima, game da masu aikin lauya kenan, cewa duk yanda ka kai wajen aikin lauyanka, to kar ka yadda ka zamo kana jayayya akan marasa gaskiya, kana jayayya kana kare marasa gaskiya. Ya zama aikin lauyancinka kana yin sa ne domin kare gaskiya. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa manzonsa wala takullil kha'inina hasima, kar kai husuma, kar kai jayayya domin kare marasa gaskiya. Domin mutum da iya bayaninsa da kaifin basiransa yana iya zama mai gaskiya a lokacin da baya da gaskiya. To yaya matsayin yake in ya kasance shine mai gaskiya? To shi yasa malai ce huwal adbul muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aratta. Ai mun ji jayayyan da annabin Allah Ibrahim yayi da wannan sarki arne, yayin da yake ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, yana cewa ubangiji na shine Allah mai kashewa ko mai rayawa. Wannan sarki arne sai yake ce masa ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa, ta yanda dan iya kiran mutum biyu masu laifi na kashe ɗaya na bar ɗaya, ya raya ya kashe kenan. To sai annabi Ibrahim ya masa ta masu ilimi, sai ke cewa fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi, cewa Allah yana zuwa da rana ta mahudanta ta gabar. To yayin da ya zake zuwa da ranan ta gabar, kai ka kawo ta ta yamma, ka kawo wannan ranan ta yamma. Kaga sai arne ya daburce, sai ya rude, sai Allah ce fa buhital ladhi kafar. To wannan kaɗan kenan daga cikin mene, daga cikin hujja na ilimi. Daga cikin abin da malamai suke ambatawa, kamar da shi wannan Dr. Amir Shishi ya ambata cikin sharhan wannan manzuma din, cewa akwai Abubakar al-Baqillani wanda Allah ba shi kaifin basira, ya ba shi kaifin hankali da hazaka.
Sai wani basarake na Kirista a wanda yake mulkin Rumawa sai ya nemi a kirawo wani daga cikin malaman musulunci su yi jayayya da malaminsa na fada. Sai aka tura masa Abubakar Baƙillani. Taro ya yi taro, cinkoso ya yi cinkoso, ana jiran yaya za a fara munakasha, yaya za a fara tattaunawa. Sai Abubakar Baƙillani ya kalli wannan fada ɗin, Reverend kenan, wanda daman su ba sa aure balantana ma su haihu. Sai ce kaifal ahal wal walad, ce yaya 'ya'yanka da matanka? Sai wannan basarake da taron jama'a suka ce yaya za a yi, ka riga da ka san mu fada a gurinmu baya aure balantana ma ya aihu, ka jingina masa ɗa kuma da mace. Sai Abubakar al-Baqillani yake cewa da su, lallai al'amarinku abun mamaki, yaya da a yi ku tsarkake mutum daga barin samun ɗa da aure, amma kuma ba da ku tsarkake Allah daga barin samun ɗa da aure ba? Allah kuma yana cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, cewa Allah madaukakin sarki ya tsarkaka, ya ɗaukaka a cewa yana da ɗa ko kuma yana da mata. Allah ya fi ƙarfin haka, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan shine al-adbul muhannadu kenan, laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aratta. Kamar da wani mawaki ya hada munakasha tsakanin ilimi da hankali, ce ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man dhalladhi minhuma qad ahraza ash-sharafa. Fal ilmu qala ana ahrazu ghayatahu, wal aqlu qala bi ana ar-rahmanu bi urifa. فأفصح العلم إفصاحا وقال له بأين الله في قرآنه اتصفا، فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Sai suka yi jayayya, ilimi ya ce ni nafi, hankali ma ce ni nafi. Sai hankali ya ce ai da ni ake sanin Allah. Sai ilimi ya ce a ni nafi ba. To ilimi sai ya fasaha, ya yi bayani, sai ce in tambaye ka ya kai hankalin mai hankali, ina tambayan ka hankalin mai hankali, wai da ni da kai wane ne a cikinmu Allah da kansa ya siffanta da shi? Sai lallai da gane cewa Allah ya kira kansa al'alimu, amma ba taɓa jin a cikin Alƙur'ani ko cikin hadithi Allah ya kira kansa al'aqilu ba. Saboda kenan ashe Allah ya siffanta da siffa ta ilimi. Sai ya bayyana ma hankali, hankalin mai hankali cewa ilimin nan fa, musamman ilimin shari'a, to shine fa jagora. Kawai sai hankali ya sumbanci kan ilimi, sai ya juya ya ba shi girmansa. To ashe ilimi kullum da shine a sama. Shi yasa daga cikin abin da Imam Bukhari ya fito da shi a cikin littafinsa Sahih Bukhari, lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, wanda an yi shi ne ranar Asabar 7 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah yana da shekara 3. To da aka yi wannan yaƙin Uhud, an ci nasara akan abin da ya shafi musulmai, ko kuma an kashe musulmai guda 70. To sai Abu Sufyan ya fito yana cewa lana Uzza fala Uzza lakum, lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Uzza amma ku kuma ba ku da Uzza. Sai manzo ce ala tujibu, ba da ku ba shi amsa ba. Sai suka ce ma za na qulu, me da mu ce ya manzon Allah? Sai ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibancin lamarinmu, yayin da ku kuma ba ku da mai jibintar lamari. Allah shine majibancin lamarinmu, yayin da ku kuma ba ku da mai jibintar lamarinku. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake jibintar lamarinsu, bayin Allah waliyanka ya Allah. Sai ya sake cewa yawmun bi yawmin, yawmin bi yawmi Badr, alqatlu sijalun, alharbu sijalun, cewa wannan ranan yayi daidai da ranan Badar. Ranan Badar kun kashe mana 70, to mun ma yau mun kashe 70. Sai Umar ya ce kazabta ya adu wallah, qatlana fil janna wa qatlakum fil nar. Ce kai ƙarya ya kai makiyin Allah. Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, yanzu kan sai mu ce radiyallahu anhu. Bai musulunta ba a lokacin, ce kai ƙarya ya kai makiyin Allah, ai Wanda aka kashe daga cikinmu suka yi 'yan aljanna ne, bal ma su ne mafifitan wanda suka yi mutuwa, wanda ya mutuwan shahada ba wanda ya kashe sai annabawa sai manzanni kawai. Amma in ba haka ba, wanda ya shahada kam ai yana da ƙololuwan daraja. To sai ce qatlana fil janna wa qatlakum fin nar, amma ku kuma wanda suka mutu a cikin ku suna wuta. Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka sa mu cika da imani. To wannan kaɗan ne daga cikin misalsalu kan abin da ya shafi ilimi, inda idan kai duka da shi to ba iya tashi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Sai malam ya ci gaba da cewa wa kanzun la takhafu alaihi lissa khafif alhamli yujadu haythu kunta, ko kuma khafiful hamli yujadu haythu kunta. Cewa shi ilimi dai har ila yau kanzun wani irin taska ne, wani irin ma'aji ne, wani irin banki ne, la takhafu alaihi lissan, wanda baka tsoron dan fashi ko ɓarawo ya zo ya sace ma. Ko kun taɓa jin ga wani hamshakin malami mai ilimi ya shahara da ilimi, amma da ya kwana ya tashi sai aka ce barayi sun shiga gidansa sun ƙwace iliminsa? Kun taɓa jin haka? Ba mu taɓa ji ba. To haka shi ilimi yake. La takhafu alaihi lissan khafiful hamli yujadu haythu kunta. Sannan kuma na da saukin ɗauka, ana samun sa a duk inda kake. Ilimin yana tare da kai, kamar da Imamu Shafi'i yake faɗa, ilmi ma'i haythu ma yammamtu kana ma'i, qalbi ma'i, qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, wa in kuntu aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yana cewa ilimi na dai yana tare da ni, inji Imamu Shafi'i rahimahullah, cewa ilimi na yana tare da ni duk inda nake. Zuciyana shine laritansa, zuciyana shine matarinsa. Ba wai kawai na tara shi a cikin akwatuna bane, ko akan loka-loka bane, ko kuma a cikin labirari ba. Domin al'ilmu fi sudur wa laysa fi sutur. In aka ce al'ilmu to yana nan a zane a cikin zuciyanka, ba a zane akan faifofi ba. Shi yasa da ka tara littafi ka cika ɗaki da shi baka kuma karanta ba, to sunanka jahili ba malami ba. To ashe abin da yake amfani shine karanta littafin ba tara shi ba. Sheikhul Uthaymin Allah ya masa rahama yana ba da misali, ce da a ce da a samu wani babban kasurgumin ɗan bid'a sai ya shigo cikin maktaba, cikin labirari, ya dinga yaɗa bid'ansa, ya dinga yaɗa bid'ansa. Shin wannan labirari da yake cike da littafin sunna zai iya masa raddi? Ba zai iya masa raddi ba. To amma da samu ɗalibin ilimi guda ɗaya fa, sai ya masa raddi ɗaya bayan ɗaya, duk ya kwalkwale duk abin da aka faɗa mummuna sai ya ɓata shi, ya kawo sunnan manzo Allah ya gyara guri. To ashe kenan ilimi fa shine yake cikin zuciya. Sai ce in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, idan ina gida to ilimi ma yana tare da ni a gida. Wa in kuntu fi suqi fa kana al-ilmu fi suqi, idan ina kasuwa ma ilimin na kasuwa. Wai kullun da ilimin na tare da kai, wannan shine ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu kaifin basira da kaifin haddan ilimi. Akwai Ibn Hazmin al-Andalusi, Allah shi masa rahama, babban malami ne daga cikin malaman zahiriya. A lokacin da aka ƙona maktabansa, aka ƙona littattafansa, sai ya ɗauki littafi, ya ɗauki biro ko ya ɗauki alkalami ya yi rubutu. Ya rubuta littafinsa mai suna Al-Muhalla bil Athar. Yayin da zai rubuta me yake cewa? Sai yana cewa in tahriqul qirtasa lam tahriqu alladhi tadammanahu al-qirtas bal huwa fi sadri yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Yana cewa in kun kona wannan maktaba tawa, kun kona littattafai na, ta ba ku kona abin da ya ƙunshi littattafan ba, shine zuciya na. Yana cikin zuciya na, da zuciyan ko kona da kun gaba da ni. Amma tunda kun kona littattafai ne, abu ne mai sauƙi, ga alƙalami ga faifa, sai ya hau rubutu kawai.
Ka je ka cikin duk labirari da ka je, inda yana amsa sunan labirari, ka je ka ce ina al-Muhalla bil Athar, sai rubuta wani littafi mai suna al-Muhalla bil Athar. Akwai fiqh a ciki, akwai ilimin hadisi a ciki, ilmomi daban-daban, kai hadda ilimin raddi akwai. To kaga wannan shine ilimi kenan. Shi yasa kullum mutum ya kasance yana haddace ilimin da yake yi, saboda shi ilimi da hadda ake yin sa, kamar yadda mai rahabiya yake cewa, yana cewa: احفظ فكل حافظ إمام والثلثان وهما التمام فاحفظ فكل حافظ إمام. Cewa ka kiyaye ilimi, ka haddace ilimi, domin duk wani mai haddan ilimi to zai zama jagora cikin ilimi din. Lallai haka ne maganansa. Sai ke cewa: alaika bil hifzi duna jam'ika lil kutubi fa inna lil kutubi afatun tufarriquha wal lissu yasriquha wal ma'u yaghriquha wal fa'ru ya'kuluha. Alayka bil hifzi idha lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la tanfa'u atahduru bil jahli fi mawdi'in wa ilmuka fil baiti mustawda'u. Ce in baka kasance mai hadda mai kiyayewa ba, to tarin littafin ka ba su da amfani. Ka sai wancan littafin, ka sai wancan littafin, ka sai wancan littafin, amma baka hadda, to ina amfanin sa? To ya ƴan uwa, mu kasance masu haddace wannan ilimi, domin da shi ne ilimin zai bunƙasa, ƙwaƙwalwanka da ta bunƙasa. Sai shin da ka je majalisi, da ka je taron jama'a da jahilci, amma iliminka na gida? Ga yayin da aka ma tambaya fa, a lokacin ake so ka ba da amsa, ba sai ka je ka duba ba. Wannan su ne malamai na gaskiya. Amma yanzu Allah ya kawo mana, Allah ya kawo mu zamanin to bari mu duba. Amma su da yawa su ba su cika cewa bari mu duba ba, kawai in ya sani ya sani, in bai sani bai sani ba. Allah ka sa mu dace. Sai mai na ci gaba da cewa: yazidu bi kathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Shi ilimi fa yana karuwa ne da yawan ba da shi. Ilimi yana karuwa ne da yawan ba da shi, sai ya yi albarka, sai ya yawaita, sai ya bunƙasa idan kana bayarwa. Wa yanqusu in bihi kaffan shadatta, amma yana raguwa yayin da ka kame hannu, ka damƙe hannunka, ka yi hannu ƙasa, ka ƙi bayarwa. Ana so ka yi hannu sama ne, baka hannu sama, biyana baka bayarwa. To ana so kana ba da ilimin, sai ilimin kan sai ya bunƙasa, sai ya albarka. Shi yasa ina ganin kafin na wuce wannan baitin, ya kamata na ambaci waɗansu ababuwa da malamai suke ambata cewa suna sanya ilimi ya albarka. Idan mutum yana son ilimin sai albarka, to sai ya lizimci wannan ababuwa, ga suna a taƙaice. Na farko, al-ikhlasu, shine mutum ya yi abu don Allah. Duk sanda za ka yi abu, sawa'un a aiki ne ko kuma a karance ne ko a faɗake ne, ka tabbatar ka halarto da yin abu don Allah. Wannan ba zai rage maka aikinka ba, kawai abin da ake buƙata a cikin zuciyanka za ka kudurta cewa wannan abu don Allah nake yi. Shine al-ikhlas. Abin da Allah yake faɗa: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zaka wa dhalika dinul qayyima. Cewa ba a umurce ku da komai ba sai dai a ku bauta wa Allah shi kaɗansa, kuna masu keɓance shi da wannan addinin shi kaɗai, kuna masu tsarkake niyya wajen wannan ibada ɗin. Innamal a'malu bin niyyat, cewa abin sani kawai ayyuka da niyoyinsu ne. In ka yi don Allah ka samu lada, in baka yi don Allah baka da komai. Allah ka ba mu ikon yi don kai. Daga cikin addu'a ma'thur, Sayyidina Umar ya ce: Allahumma ja'al a'malana salihatan waj'alha liwajhika khalisatan wala taj'al li ahadin fiha shay'a. Shi ya Allah ka sanya ayyukanmu don kai muke yi. Wannan addu'a yana da kyau mu iya ta, saboda muna maimaitawa. Ikhlasi na da wahala, kamar da Sufyan ath-Thawri yake cewa: ma alatu shay'an ashaddu alayya min niyyati. Ba wani abin da na yi ja in ja da shi ya ban wahala in tuka da shi kamar kyautata niyya wajen aiki. To abu ne mawuyaci. To amma Allah madaukakin sarki yana sauƙaƙe maka abu komai wahalansa. Wa inna wala yasirun liman yassarahu Allah ta'ala alaihi. Abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. To saboda haka a wannan addu'a yana da kyau mu iya: Allahumma ja'al a'malana salihatan waj'alha liwajhika khalisatan wala taj'al li ahadin fiha shay'a.
Ya Allah, ka sanya ayyukan da nake yi gaba ɗayansu su zama ayyuka ne na ƙwarai, kuma ka sanya wannan aikin da nake ina yi ne don kai ya Allah, kuma ina roƙonka ayyukana kar ka ba da wani rabo a ciki cewa nawa ne, kai da zama na yi aikin kawai ya zama aikin baban giwa, ko kuma na yi aikin sai kuma na ji na ɓata aikin da giba ko da anamimanci, sai a ɗauki wannan aikin nawa sai a ba da wanda na ci namansa. Kun gaya daga cikin sharrin giba kenan. Allah ka tsare mu. Sannan abu na biyu akwai hudurul qalb. Yayin da ka zo fagen ilimi to ka ba da zuciyanka ka saurara. Abin da Allah ke faɗa, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Cewa a cikin waɗannan ayoyi daga farkon suratu Qaf har zuwa wannan wuri, la dhikra, akwai tintintini, akwai tintintini, amma gawa liman kana lahu qalb, ga wanda yake da zuciya kubutacciya daga shirka daga riya. Aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sannan liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, ko kuma ya zamo ya ciri maganan, ya saurari maganan, alhali kuma yana mene, yana halarce da zuciyansa, hudurul qalb kenan. To wannan yana cikin abin da yake sa ilimi ya albarka, saboda zaka ɗauki ilimin ala akmali halihi. Sannan abu na biyu ko in ce abu na uku shine taqwallah, shine taqwallah wa jinabul ma'asi, shine tsoron Allah da kuma nisantan saba masa. Duk dai tsoron Allah kenan. Allah yana cewa wattaqullah wa yu'allimukumullah ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wannan akan muhimmancin taqwa ne. Duk abin da kake nema na alkhairi to ka ji tsoron Allah. Allah ce ku ji tsoron Allah, Allah zai ilmantar da ku. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku bambancewa tsakanin fari da baki, babba da ƙarami, kyakkyawa da mummuna. Sai ka ga kana bambancewa bi qalbika qabla ilmika ma, tun a zuciyanka ma kafin ka karanta abin a littafi sai ga Allah ya bambance maka cewa wannan abu mai kyau ne, wannan bai da kyau. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sannan abu na uku ko abu na huɗu shine ulul himma fi talabi wat tahsil wal hifdhi wal fahmi was sabr. Malam ya dunkula abin kenan, cewa a samu kana da himma maɗaukakiya, a samu kana da haƙuri, kuma kana kiyaye abin da ake faɗa maka, kana haddacewa, kuma kana da fahimta. To duk wannan an dunkule suna guri guda. Sannan abu na gaba shine akhdhul ilmi min ahlihi almutakhassisina fihi. Ka ɗauki ilimin a gurin malamai wanda sun keɓanta da irin wannan ilimi ɗin. Kar ka je kana neman ilimin hadithi sai ka je gurin malamin fiqihu, ko da shike duk malamin fiqihu malamin hadithi ne, amma kuma akwai bambanci tsakanin fa isnadi da kuma matanin hadithi. Domin shi malamin fiqihu ya fi rakkazawa akan matanin hadithi ne, wayan da shi kuma malamin hadithi yakan rakkaza akan sanadin hadithin kenan. To kaga ashe kenan ba za ka je kana neman ilimin koyan mota ba sai ka je kuma kana koya a gurin malamin fiqh ba. A dole sai ka samu malamin da ya specialization akan wannan, ya kware akan wannan din. To saboda haka kenan ana neman ilimi ne a gurin ahalihi, a gurin mutane masu irin wannan ilimi din. Sannan abu na gaba a same ka da atadarruju fi talabil ilm. Shine bi sannu sannu, kana bin abin sannu sannu. To wannan sai ga ka tara ilimi a cikin shekara 35, ka tara ilimi a cikin shekara 50. Amma daga cikin abubuwa na mamaki za ga mutum farkon neman iliminsa da me zai fara? Sahihul Bukhari. Saboda ya ji malamin suna cewa qala al-Bukhari qala Muslim, ko rawahul Bukhari rawahu Muslim. To shi ba na so ya faro daga nan, ba ya faɗa daga nan ake farawa. Farko sai ka fara daga ƙasa sai ka yi sama. Sai ka fara daga ƙasa sai ka yi sama. Wannan shine abin da ake so. Sai ga iliminka ya yi albarka. Allah ka mana albarka gaba ɗayan mu. Sannan ga uwa uba shine al'amalu bil ilmi, yin aiki da ilimi din. Kaman yanda magabata suke faɗa, kunna nasta'inu ala hifdhil hadithi bil amali bihi. Ce mun kasance Muna neman taimako wajen haddace hadithi ta hanyar yin aiki da shi. Idan kana aiki da ilimi, to shikenan sai ka haddace. Shi yasa Sheikhul Uthaymin lokacin da yake magana akan haddace sunnoni manawwa'a wanda suka zo akan abu ɗaya amma kuma daban-daban, ya ce kai aiki da shi gaba ɗaya. Yace waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bikulli ma qad waradat litahfaza as-sunnata fil wajhaini wa tahfaza ash-shar'a bi dhin naw'aini. Yace idan ka samu ibada ta zo da nau'o'i daban-daban, kaman alfazu tashahhud, kaman tahiya, akwai na Ibn Mas'ud, akwai tahiyan Abdullahi bin Abbas, akwai tahiyan Abu Huraira, akwai tahiya na Umar radiyallahu an. To wai idan kana so ka ɗabbaka sunna a nan, sai yau in kai wannan, gobe kai wannan, yau in kai wannan, sai gobe kai wannan. Kaga kamar Ibn Umar, kamar Umar radiyallahu anhu, shi yana cewa at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi. Yayin da kuma Abdullahi dan Abbas yana cewa at-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Yayin da shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito ta da at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. To wai in kana so sai kai wannan, kai wannan, kai wannan. Sai ce me yasa da kai wannan, kai wannan? Sai saboda fa'ida kamar haka. Na farko, litahfaza sunnata fil wajhaini, saboda ka kiyaye sunnoni din da duk wannan fiskoki din gaba ɗaya. Wa tahfaza shar'a bi dhann naw'aini, saboda kuma ka haddace shari'an Allah da duk wannan fiskokin gaba ɗaya. Kaga ashe akwai amfani. Daga cikin amfanin da shine zai taimaka maka wajen halartar zuciya yadda kake din. Domin ka saba abu ɗaya kake, to shikenan, in ka zo kafin ma ka tuna sai ka ji abin ya zo maka, ba sai ka halarto da zuciyanka ba kenan. To amma inda yau kai wannan, gobe kai wannan, sai kana samun halartar zuciya. Allah ka samu dace. To shine al'amalu kenan, sai ka yi aiki da shi. To wannan su ne abubuwa wanda sun kai 10 abin da muka ambata, wanda suke sanya ilimi albarka. Ka samu ilimi mai yawa kuma yi albarka. Allah ka sanya mana albarka a cikin iliminmu. Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka sanya mana albarka a cikin lokutanmu. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka sanya mu cikin bayinka makusantanka da ayyuka na ƙwarai. Wanda ya wannan littafi ko wanda ya wannan manzuma din, wannan baitoci, shi kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljannan firdausi. Shi kuma wanda aka yi wakan dan shi, shi ma Allah ya gafarta masa, shine Abubakar kenan. Saboda dalilin sa mun amfana, gashi na muna kan amfana. Ina ganin sai wani karatu na gaba. Allah ya sanya mana albarka, Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغررك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.